Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da ya fi girman lada a wajen sadaka, musamman ga mamaci, sama da mutumin da ya yi mai sadaka da ruwa. Watan Zulhijja ɗaya ne daga cikin watanni na kalandar addinin Musulunci, sannan kuma shi ne wata na 12 a cikin kalandar. Yana daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma, waɗanda suka haɗa da Zulqa'ada da shi Zulhijja da Almuharram da kuma Rajab. Wata ne wanda yana daga cikin watanni na aikin hajji, kamar yadda Ubangiji yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Wata ne wanda kwana 10 shi na farko ana kiransu khairu ayyamin duniya, kwanakin da suka fi duka kwanakin duniya alheri. Saboda ya tabbata a hadisin da Abdullahi ɗan Abbas ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa ma min ayyamin al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam. Babu waɗansu kwanaki a duk kwanakin shekara waɗanda aikin ƙwarai yake zamantowa abin soyuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka sama da mutumin da ya aikin ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka tambayi Annabi, walal jihadu fi sabilillah, shin hadda jihadi a cikin hanyar Allah ladar shi bata kai ladar wanda ya aikin ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki? Annabi ya ce walal jihadu fi sabilillah, har mutumin da ya yi jihadi a cikin hanyar Allah ladar shi bata kai ladar mutumin da ya aikin ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki na farkon Zulhijja. Yace sai dai mutumin da ya fita da dukiyar shi da ran shi, sai bai dawo da dukiyar ba, bai dawo da ran shi ba, shi kaɗai zai iya samun ladar mutumin da ya yi aikin ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki na watan Zulhijja. Malamai sun tattauna akan falalar waɗannan kwanaki da kuma 10 na ƙarshen watan Ramadana. Kasantuwar na ƙarshen Ramadana akwai daren Lailatul Qadr ciki, wanda Ubangiji ya nuna mana cewa mutum ya yi ibada a ciki, in Allah ya karɓe ta ya fi mutumin da ya yi ibada a cikin wata 1000. Waɗannan su kuma suna da ini na Arafa, wanda shi ne inin da Annabi ya ce Ubangiji ya fi ‘yantar da bayan shi daga wuta zuwa aljanna, ya fi musu gafara sama da kowane lokaci. Sai malamai suka tattauna tsakanin waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja da 10 na ƙarshen Ramadana, wanne ya fi girman lada? Abinda suka tantance suka tsaya a kan shi shine kwanaki na ƙarshen Ramadana darrakinsu ne suke da falla sama da wuni. Kwanaki 10 na farkon Zulhijja kuma wunin ne yake da falala sama da daren. Ana son musulmi ya mai da hankali ƙwarai da gaske a cikin waɗannan kwanaki wajen yawaita ibada da kuma kula da ayyuka na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki, musamman kula da ayyuka na farilla, sallolin farilla a cikin lokutansu a cikin jam'i ga maza, kula da sallolin nafilfilu yana daga cikin abubuwan da ake son mutum ya yawaita ya mai da hankali kuma a kan shi ƙwarai da gaske a cikin wannan kwanaki. Kamar yadda ake son mutum ya mai da hankali game da sadaka da alheri da taimakawa mabukata, har yanzu kuma ana son mutum ya mai da hankali ƙwarai da gaske wajen karatun Alƙur'ani da yawan ambaton Allah a cikin waɗannan kwanaki. Ya tabbata a cikin hadisin da Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kawo shi a cikin littafin shi, wato Sahihul Jami', hadisi na 5569, Annabi yake cewa a cikin hadisin, ma ahalla muhillun qattu wala kabbara mukabbirun qattu illa bushira Babu mutumin da zai yi la ilaha illallah a cikin wannan kwanaki ko kuma ya yi kabbara a cikin wannan kwanaki face an mishi albishir. Sahabbai suka tambayi Annabi, bushira bil jannati, shin da aljanna za a mai albishir? Annabi ya ce na'am, ƙwarai da gaske da aljanna za a mai albishir. Duk sadda ka yi kabbara, duk sadda ka yi hailala a cikin waɗannan kwanaki, to sai an maka albishir da aljanna, kamar yadda ya tabbata cikin wannan hadisin. Sannan kuma wannan kwanaki falalarsu da darajarsu ta tattaru a cikin ini na Arafa, wanda shine ini na tara a cikin wannan wata. Inin Arafa ini ne mai daraja wanda a shekara sau ɗaya yake zauwa. Ga duk mutumin da wato wannan ini ya same shi da ran shi da lafiyar shi, in babu shi kan dutsen Arafa kan, ana son ya azumci wannan inin. Azumin wannan ini daidai yake da gafarar zunuban shekara 2, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ake son mutum ya yawaita yin addu'a a wannan ini na Arafa, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairu du'a du'a yawm Arfa. Babu addu'a da take da alheri, addu'a da Allah yake karɓa nan take yanke, kamar mutumin da ya addu'a a wunin Arafa. Sannan kuma babu addu'ar da ta kai, in ji Annabi, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce da ni da annabawan da suka gabace ni, wannan ita ce addu'ar da muke yawan maimaitawa a wunin Arafa. Ya zo a cikin hadisin Jabiru, Annabi yake cewa duk musulmin da ya tsayu ranar Arafa, ko ba kan dutsen Arafa, ko ina kake cikin duniya, ka samu wani wuri ka yi tsaye ko ka samu wani wuri ka yi zaune, in ji Annabi, ka fuskanci alƙibla, sannan ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, in ji Annabi, ka karanta ta so 100, ka karanta kul huwallahu ahad so 100, ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam so 100. In ji Annabi, idan ka yi haka, sai Allah ya tambayi mala'ikun shi, tare da cewa ya fi su sani, menene zan saka wa bawana wanda yi min irin wannan aikin? Ya yi la ilaha illallah 100, sannan kuma ya karanta suratul Ikhlasi wadda take tabbatar da kaɗaituwar Ubangiji so 100, sannan yi wa Annabi na salati. Me ya kamata in saka wa bawana da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku sai su yi shiru dan babu amsar da za su ba Allah. Sai Allah ya ce wa mala'ikun, to ku shaida na gafarta mishi, sannan kuma ku shaida cewa ya zama abin ceto a wajena, kuma zan ba shi ceto, damar yin ceto. Bayan wannan ka yi addu'a, ka ɗaga hannu a daidai wannan lokacin da ka yi wannan, ka roƙi Allah duk buƙatar duniya da lahira, sai Allah ya baka ita, ya biya maka buƙata, saboda ya yi maka gafara wadda ta fi komai girma, ballantana wani abin duniya wanda bai kai wannan girma ba. So ana son musulmi ya mai da muhimmanci, ya ba da muhimmanci sosai ga wannan ini na Arafa, ga addu'a da kuma yawan ambaton Allah ga wanda yake can Arafa ɗin da ma wanda baya Arafa ɗin, ya yi ta addu'a, ya yi ta roƙon Allah, don wannan ranar rana ce ta karɓar addu'a. Ana son musulmi ya kiyaye saɓon Allah a cikin waɗannan watanni masu alfarma guda huɗun nan, wanda yanda girman lada yake ciki, to haka girman zunubi yake ciki. Zunubin da mutum ya aikata a cikin waɗannan watanni masu alfarma ba ɗai yake da zunubin da ya aikata a cikin wani wata wanda ba shi cikin waɗannan watanni masu alfarma. So ana son musulmi ya kiyaye saɓon Allah a cikin waɗannan watanni masu alfarma, wanda mutanen jahiliya kafin zawar addini ma Suna kiyaye waɗannan watanni, suna kiyaye, suna barin waɗansu abubuwa na yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace a cikin waɗannan watanni, ballantana ma bayan zuwa addinin Musulunci da ya tabbatar da alfarmar waɗannan watanni masu alfarma. So ana son mutum ya kiyaye duk abin da baya da kyau, kamar faɗa da gaba da sarwansu a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Babu zikirin da ya kai maimaita ita dai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu zikiri da ya kai wannan a cikin waɗannan kwanakin da ma waɗansu kwanaki wanda ba wannan, babu wanda ya kai la ilaha illallah girma. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadda yake tunatar da mutane game da addu'a ta Arafa, yake cewa da ni da annabawan da suka gabace ni, mu duka wannan ita ce addu'ar da muke karantawa a wunin na Arafa. Sadaka kowace mutum ya yi tana da lada, sai dai ita sadaka gwargwadon buƙatar wanda ka yi ma ita da yadda ka faranta mishi rai da ita da ikhlasinka, gwargwadon sakamakon da kake samu. So idan mutum yana da buƙatar abinci, sai ka yi mai sadakar abinci. Idan mutum yana buƙatar sutura, ka yi mai sadakar sutura. Idan mutum yana buƙatar abin sha, ruwa da sauransu, ka yi mai sadakar su. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da ya fi girman lada a wajen sadaka, musamman ga mamaci, sama da mutumin da ya yi mai sadaka da ruwa. Ka ba da ruwa sadaka ko ka gina rijiya sadaka, to wannan ta fi kowace sadaka girma, musamman ga mamaci. Duk ayyuka na ƙwarai ana son mutum ya mai da hankali akan yin su cikin waɗannan kwanaki masu albarka, musamman azumi. Da ke shi azumi a wuni na tara na cikin wannan wata, wuni na Arafa kenan, to girman ladar shi daidai yake da gafarar zunubai na shekara guda biyu, kamar yadda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. So magabata sun kasance idan watan Zulhijja ya kama, suna azumtar dukkanin kwanakin shi guda 10 ko kuma mafi yawan kwanakin shi, saboda girman lada azumi a cikin waɗannan kwanaki na watan Zulhijja. Kuma ko da mutum baka azumce su duka ba, to ana son ini na tara ka azumce shi, saboda azumin shi yana da girman lada da falala ƙwarai da gaske.